Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka ku da yau da wannan lokaci. Da kuma kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. Shirin da kan zo muku lokaci zuwa lokaci tare da shugaban ƙungiyar damben jihar Sokoto. Haka zalika shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria. Kuma sakataren haɗaɗɗen ƙungiyar masu gidajen dambe ta ƙasa, ambasadan zaman lahiya na Afirka, wato Ahmad Muhammad Tambuwal. Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Alhaji.
Haka zalika muna tare da tashoshin 'Yan Mazan Jiya TV da Jaruman Dambe TV, Dambe Africa News, Shamsu Shagon Niga TV da Al'amin Sokoto TV. Yau to da yake abinda shirin ya al'adanta, mukan ba shi a ciyaman ko in ce president dama domin ya yi bayani akan wasu abubuwa masu muhimmanci idan sun taso. Yau za mu tattauna ne kuma za mu ba shi dama don gabatar da wasu bayanai masu muhimmanci dangane da matsalar da ta faru jiya a wato garin Katsina jiya 24 ga watan 5 shekara ta 2026 a damben final ko in ce na gasar ƙarshe da aka buga tsakanin Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da shi da Bahagon Ali Kansila Karami, wanda bayan yin wannan damben wasu abubuwa sun biyo baya. Ciyaman, muna maka barka da zuwa.
Barka.
Lokaci naka ne, hili naka ne. Menene bayanin ka ga al'ummar duniya da sun ka zaku su ji minana za ku waje?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau kan ina tahe da abubuwa masu nuni da baƙin ciki da takaici. Because wannan matsala da ta faru matsala ce wadda ta ishi kowa. Kuma yau Alasan ko kai haka haife shi, ba za ka goyi bayan shi akan abubuwan da yake. Lokacin da wannan ƙungiya ta taru a garin Kaduna, mun zauna don mun tattauna, mun kawo duk matsaloli kuma mun kawo solution akan wannan matsala. Abinda Alasan ya yi jiya a damben shi na final tsakanin shi da ɗan Kansila Ƙarami, mu ƙungiyoyi na gidan damben Najeriya mun yi Allah wadai da ɗabi'a shi, ba mu tare da shi akan wannan ɗabi'a. Kuma ina son Alasan shiga ne bai da wata ƙarya Najeriya bayan dambe. Duk wata ɗaukaka da wani abu da shi gani ya samu ko ya zama, dambe ne tushen shi. Alasan abubuwan da shi kai sun wuce yanzu a dibe su a ce wasa ne. Alasan ya tadda faɗa ya bugi Dani a Kano, aka ce kure ne, aka zo aka yi mai tara, aka biya, aka zo ya bada haƙuri. So mun ɗauki tun da mistake ne na farko, to a ɗauki mistake na duk ɗan adam yana kure. Alasan ya koma dawa da san cikin garin Kano ya yi ma Bahago Mai Takwasara. To kaga ni na ɗauki abubuwan da shi ke rena wayo. Kaga kenan ko damben da ya yi da Hayyan Tarasa da bai samu wannan shock na wannan girma ba, ita ma Alasan kan come and do the same. Don ko bayan ya huɗu sai da so ya yi abin da resistant yana cewa kaza kaza.
Akwai na Lagos da Shagon Jango ma duk sun kawo.
To na Lagos da Shagon Jango, abin da ya sa bai hito da yawa ba saboda Shagon Jangon bai faɗi ba. Amma jiya kowa ya ga abin da aka yi, buge shi an kai faɗi. Wannan bawan Allah ya tashi yana celebrate, Allah ba shi nasara, ya je ya same shi ya buge shi. To mu mun yi condemning wannan act ɗin kuma ba mu goyon bayan wannan act. Zama wannan ƙungiya tana da constitution kuma tana da guidance. Mun yanke hukunci da waɗanda ka ganin laihinmu kamar Alhaji ya kashi hankali da hito yana cewa ba mu yi magana ba. Sadda wannan abu ya faru da daddare ne, kuma ita Katsinan ma kai ne shi bai san yadda an kai ta da Alasan ba. Don da hankali aka yi ta da Alasan, in ba haka aka yi mutane ba za su yi. Kuma abin da ya burge ni, na ga 'yan damben arewa da yawa a ciki suna nuna ba su ji daɗi ba, ba su goyi baya abin da ya yi ba. To komi za ka yi duniya sai ka tsaya ka taru. Jiya ƙarfe 1 na dare duk cikin masu gidajen dambe babu wanda ya kwana. Kuma yau tun da safe na yi magana da Profesa Kawo kan shekara abin da bai taɓa yi ba. So kowa ka son ya ce wani abu, Ya kamata a yi muna adalci, sai mun yi compiling, sai mun haɗa, sannan mu yi hukunci. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, ni dai Tambuwal sakatare ba ni da wata sha'awa wadda ta wuce gaskiya, don muna son a yi abin da a daidai ne don sana'a ga ta ɗaukaka. Mun yanke ma Alasan hukunci kamar haka. Na ɗaya, duk gidan damben da a Najeriya, Alasan ba zai sake dambe a ciki ba sai bayan wata 2. Idan Alasan ya je ƙauye ko wani wuri wanda shika ganin ba zai je shi dambe ba tare da wannan wata 2 sun cika ba, idan muka kama shi ya koma wata 4. Babu gidan damben da za a sake kiɗin Alasan sai bayan wata 2. Kuma ƙungiya ta yi ma Alasan tara ta naira 250,000. Ko bayan sabin wannan watan 2 kuma sai ya yi biya tara ta 250,000, saboda ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, ya yi huɗu. To idan ba mu tare shi mun gwada mai muhimmancin abin da ya kai ba da darajar shi, sani cewa shi bai da wani girma wanda ya wannan sana'a.
Gaskiya.
To shi sani zai ɓata industry. Kamar yadda Kashi Ankari ya bayani, yaran su sun husata, in an ƙyale su da shi, abin da zai hitowa baya yawa gare shi. Kuma mun ji daɗi sun yi control yaran su, amma su sani industry na dambe bai babu Gurmada, industry na dambe bai babu 'yan dambe, industry na dambe bai babu 'yan kallo, kuma dambe bai babu shugabanci. Wannan shine matsayinmu mu duk masu gidan damben Najeriya akan Alasan. Sannan duk mai gidan damben da ya bari Alasan ya shiga gida ne, ko kuma mawaƙi ya ɗauko waƙa Alasan cikin gidan dambe, to shi sani shi ma za mu yi mai hukunci, kuma gidan damben za mu yi mai hukunci. Ba za mu sake komi da Alasan ba in dai game da dambe ne sai bayan wata 2.
Wannan na nuna cewa Alasan bai da damar shiga gidan dambe yanzu.
A'a, ba mu hana shi shiga gidan dambe ba.
To.
Amma dai ba za a yi mai kiɗi ba kuma ba zai yi dambe ba.
Abin da nake so in gane, ciyaman, Alasan akwai wanda zaka ji ana dogon Alasan, mai ƙarfin Alasan.
Yawwa, tambaya
Kuma kiɗan Alasan yake hawa.
Alasan Garkuwan Bahagon 'yan Sanda. Shi ai yana da suna.
A tambayar da nake so in maka guda
Akwai mawaƙan da
Mu abin da mun kai magana Alasan garkuwan Bahagon 'yan Sanda.
yaran Alasan akwai waɗanda ake yi wannan waƙa.
Yaran Alasan su ne laifi.
Ana yi musu waƙa.
Ku saurara ku ji, ku fahimce shi.
Fahimci magana.
Alasan ya taso ana yi mai kiɗi.
A yi mai kiɗi ya taso.
Ko yana cikin gidan dambe wani makiɗi ya yi mai kiɗi.
Don an nuna an hana.
An hana.
Yawwa, to shi.
Amma don kana yaro ne an yi ma kiɗi ne, wannan ba
Wannan ba magana ta gaskiya guda ce. Duk makiɗin da ya tadda Alasan, ai mun san waƙa Alasan kuma mun san suna Alasan.
Gane da ake nufi kenan.
To shi ma za mu mai hukunci.
Ta.
Sannan kuma su abin da ya faru a Katsina, mun yi Allah wadai da masu YouTube na Katsina. Ɗan Ladi, masu kallonmu ne sunan guda Ali Ramos. Waɗanga mun dakatashe su, tun Najeriya ba za su koma ɗaura komi a YouTube ɗinsu ba sai bayan sati. Kuma kowane su bai biya tara ta naira 10,000. Wannan namu ne a matsayin.
Menene hujja?
Dalilin mu shine mun zauna da su, kuma kuna da union. Na tabbatar da Maman Skipper duk abin da a ka'ida ya faɗi. Tun da ni ga Aliyu Muhammad ya yi abin da ya yau, to na tabbatar da ku yi controlling gidan. A wannan episode ya faru, an buge Alasan. So ko da za su ɗauka, ba daidai ba ne su wuce abin da an na jin daɗi har su kai ga abin da zai kawo matsala. Sun ɗauka suna commentary, suna abin nan, kaga dole a harzuka mutane. Ai da yawan kunan Sokoto ana wani abubuwa ba mu ɗauka ba. Duk da yadda za a gani ne, don yanzu da ba su yi wannan ɗaukar ba, mun ce duk abin da in sun yi tsayin su akan an buge shi, sun ɗebe shi, tunda ana ɗebe ko jiya na hira da ku mun kai kure kun ka gyara. Kuma na je wannan bai tuba.
Yana Cikin doka aikin jarida ka cire wata gaskiya ka ki nuna ta.
Au, mu a ba aikin jarida mun ka ce ba, sana'a mun ka ce. Ya kamata ka gane sana'ar dambe tana da bambanci.
Baka fahimce ni ba. Su haƙi ne nasu su nuna ma duniya don abin da
To mu mun ce duk abin da a ɓatanci mun ce a ɗebe, saboda zaman lahiya muka nema. Duk Abinda fa qul ja al haqqu wa zahaqal batila innal batila kana zahuqa. An ce ma fa zakkirin nafa'ati zikra sayazakkaru man yakhsha wa yatajannabu al ashqa. So yana da kyau ko ga shari'a an yadda in ka san waɗin wata magana na iya haddasa wani masifa, ka barta. Balle wannan sana'ar da muka yi, babu doka, babu wani wayewa, babu wani awareness, wani control ma ya yi ƙarfin mu. Abinda ka samu na samun sa'a saboda mutane na sha'awar abin. So ni laihina a gare su shine, ko mu laihin mu matsayin ƙungiya, mun ce idan aka samu irin wannan conflict, har yanzu akwai sadda Dogon Messi ya je ya sumar da Autan Ebiyat a Maraban Nyanya. Duk mutane ba su ga wannan ba, kuma ga ba a yi magana shi saboda an ɗebe wannan sin, kuma an zo an zauna sun fahimci junansu, kuma an ba juna haƙuri. Akwai abin da ko haɗi ne ni nan yana iya zama mai illa, wani ba zai fahimce ni ba. Don haka kun san da wannan ethics ɗinku ne kuma mun hana. Shi na sama mun ka ce duk da hira za ku yi, in mutum ya yi zage-zage ga hira kuɗi ne, in ma ba wani abu ne dole a fari, saboda abin da za ka waɗi, in ka waɗi wani ya rama, ka waɗi wani ya rama. Shekaran jiya na ga wani, na tuna wanda an kai yaron da shi da katukan ba faɗa, sai da ya zo gidan yari, an ka zo da uwayen shi da kuma an kaga wannan ba daidai ba ne. Ya za ka zo ka iske mutum ka ci zarafin shi saboda wasa? Wannan shi muka hana. Illar su shine an buge Alasan, kowa ga an buge Alasan, Alasan ya san an buge shi, shi ba a buge ya tunan Sokoto dambe nawa ya ci mota. Shi ba a buge mutane ya ka bugewa kamar da Alhaji ya ce Dogo Mai Takwasara warin shi ne gabana Katsina ya buge shi ya ci wannan. An yi hada da shi, an buge shi, bai buge Ali Kanin Bello ba ya ci 1 million a Maraban Nyanya. Ali warin shi ne. To in ana bugewa bai zo nan Sokoto ya ci mota ba. Abin da ya samu a Sokoto yana tunani a rayuwa zai kuma samu irin shi. To me yasa shi bai ɗauka kaddara? Ko damben Ramadan yayi, ko ɗaukaka Ramadan yayi, Ya yi ɗaukako Bahagon 'Yan Sanda shi ɗin irin nashi. Yau ina Bahagon 'Yan Sanda? So ba za mu yarda da wannan ba. Mu ba mu goyon bayan rashin gaskiya, mu ci gaba muka so.
Zan ɗan yi sharhi kaɗan kan maganar da ya yi. Daga yau su 'yan jarida masu duk wani abu da kun kasancewa in an ɗauka misali zai kawo tashin hankali ko ya ƙara rura wutar wani abu, shi sun ka hana. Ba ko ba ma irin wanga ba, ko wani iri ne kun hana.
Anything of kind.
Eh, wanda zai ƙara rura wuta.
wanda dai zai Rura wuta. To ai Shi
To shi ne bayanin. To ina da wata tambaya dangane da wannan hukunci na Alasan. Saboda wani abu wani mai kama da wannan ya faru sati 2 da sun ka wuce da Junior Ramadan da ɗan Tablet. Wanda shi ma kusan in ce irin abin da Alasan ɗin ne ya yi. Na ma kamar kila Junior zai yi muni tun da shi wancan ba ma damben aka yi da shi bai zo ya buge shi. Amma kamar gidan damben Kano su kaɗai sun kai hukunci, misali kila ba ku kun ka taru kun kai biri yan jarida
Ai wanda ake da gidan damben Kano shine national vice chairman. Kuma da ya yi ma a Junior hukuncin abin nan, mahaihin Junior tashi ya yi da Argungu, ƙauyen Argungu ya tafi Kano ya ba da hankuri. Mun kai considering saboda Aliyu Muhammad ya haka, kun ka ba mu hankuri, muka yi gyara muke yi.
Wannan haka yake.
So kuma Junior Ramadan ba hali ne ba ne, bai taɓa. To shi wannan so da yi, to sai ya kashe wani sannan za a yi mai hukunci. So yana da kyau mu dakatar da shi, shi san matsayin mu, shi san darajar dambe. Yana da wata ƙarya bayan dambe. Yanzu wannan hukuncin ma da an kai, waye shafa? Ni.
Ya yi taɓa ka da kowa.
Saboda ni ne bashi kuɗi na wata 7. Yanzu da ya baro Katsina nan yayi, amma ni ban da buƙatar shi. Ni girman dambe ya yi Alasan, industry ta dambe ta yi Alasan. Babu wani wanda ya isa shi abin da ba daidai ba a ƙyale shi, kowane ne. Kayan a Alasan ba 'yan sanda ba. Eh, ina su san su gani ne, ina Ramadan? Yanzu gashi nan zaune ana magana yanzu Autan Mamman ba jaye mai dambe ba a Kano, wannan ma ba jaye mai an kai ba. So shi bai gane yin mutane ana mai haka nan, so ba mu yadda ba. Sannan magana ta biyu, wannan magana akan ayi kullum zai ita ayi kullum ka kai iyaka iskanci, in kai iskanci na kake ayi kullum.
Kai ma na baka kwana 2 ko 3. Idan aka yi kwana 3, kaga na farko ka anshi kuɗin Ɗan Liti, na biyu ka anshi kuɗi na jan 280,000 tun azumi na 10 ga wata kai ni ba. In zan ƙara sa kuɗin mota da ni baka yanzu, kuɗi na da ke wurinka sun kai 350,000. Ban yi faɗa da kai ba, ban ce maka komi ba. Ka je ka anshi kuɗin ɓamɓarewa naira 250,000. Abinda ya sa case ɗin naka da ɓamɓarewa bai zama established case ba, saboda kai ka ce ba shi, shi kuma ya ce baka bi ne ba shi. So kaga har yanzu muna ƙoƙarin mu gano shi na sa shekaran jiya in kun lura da hirata against ɓamɓarewa ma ne. Ka zo Sokoto ka yi kwana 3, to ka sani ba za ka yi dambe ba duk inda ka tafi. Kuma ba za in duk ina jiran in ga inda ka sauka in gwada maka kai ma za ni maganin ka wannan da ni da kai ne. Amma wannan da ni magana ya shahi duk mai gidan dambe a Najeriya. Wannan da muka yi magana ya shahi duk mai kallon dambe, ko arewa ko Gurmaɗa ko Jamus. Wannan ya shahi duk constitution ɗin. Wannan hukuncin da mun kai maka mun yi shi ne based on what is in our constitution. So da yau 20 da nawa ga wata yau?
25.
25 ga watan Mai, yau Monday. A yi kullu wannan Alasan bai zai sake dambe ba a Najeriya sai 25 ga watan July 2026. Kuma za ka biya tara ta 250,000. Kuma zan kira mai gidan damben Katsina in jiya, in har ba a baka prize ɗinka na dambe ba, to a riƙe shi sai after 2 months sannan a baka. Just to serve you, ka gane cewa muhimmancin abin. Wannan shine matsayin and kuma is the final.
Wannan shine matsayinku, shine magana. Akwai mai tambaya?
Eh, to na ji ya ce Ranka ya daɗe, kamar misali akwai wata ƙofa da zai iya neman afuwa ko wani abu ko sassauci?
To me tambayar ka? Babu. Babu.
Babu ƙofar sassauci ga Alasan.
Babu. Wannan ba sassauci, Alasan bai da wani sassauci. Duk sassaucin da muka Alasan duk abin da aka wa Alasan a Najeriya na mutunta a mutunta shi.
Illallah.
Duk laifukan da shi kai a yi ta taushe mutane, a yi mai tara a biya, to yanzu ba a yi mai da mu da shi na da ƙungiya shi ka faɗa yanzu ba da yan dambe ba.
Ka fara magana cewa ka ba a yi kullum kwana 3, to kuma baka
Menene tambayar?
Eh, baka yi da magana ba.
irin
Wannan kuma na dai faɗa, I just highlighted. In kwana 3 ta yi bai dawo ba, to za ku ji abin da mun kai shi.
Sannan zai ji
Kwana 3 ne daga yau suke fara ko daga 25
Da yau.
Da shidda.
Da shidda da bakwai.
Ranar sallah.
Eh.
To muna jiran in ga muna ni Tambola ina jiran in ga iyakar iskancin ka kai.
To. Menene tambayar ka kai, Malam Buhari, ka so kai magana?
In akwai mai wata tambaya shi.
To yanzu misali irin
Ko akan ku yan jarida in kun yi tambaya, don su ma da Ɗanladi da Ali Ramos ba za su sake da yau su ma sai bayan sati 2.
Ai, duk Ai, kowa ya ji ana a yanzu.
Ba wai damben gidan Aminu ba. Ba ɗan damben gidan Aminu ba.
Eh.
Ko damben wani gida ba su za su ɗauko. Za mu kama bin waya ku da yau mu gani.
In mutum na da tsohon dambe sa.
Ko ba a sa su tsaya nan sai sun yi sati 2. Sannan na ne Maman Skifa, na yi magana da kai ɗazu kuma zan saki da kai.
Ko tsohon dambe ba a sa ba ya sake sawa ba.
Jama'a, muna yin wannan abin ne don ɗaukaka.
To haka yadda kuka yi musu, ai kun live dambe yanzu wanda a sabo a ya kamata ku dakata. Ai tsoho bai shafi wanga dambe abin na gaba ba.
To gaskiya ne To na yarda.
Yawa.
Kai ne ciyaman.
Ana ya aza tsoho.
Kai ne ciyaman na Sokoto.
A
To ana aza tsoho. Amma dai ba su koma ɗauka ko gidan damben Katsina kada inda sun shiga.
Amma kuna iya yin ku hira da yan dambe ku da ma gidan dambe da komi duk in kuna iya. Amma dambe da ya ba
So ba su duk abin da ya shahi dambe ba su ɗauko shi. Sannan zan yi ƙara su yanzu, wallahi zan yi ƙara su wuri biyu. Zan yi ƙara su ga hukumar 'yan sanda, ga hukumar DSS. Idan ana ganin su cikin gidan nan suna ɗaukar dambe, a'a kai Aminu Nasa kai bari su yi dambe.
Kasancewa ba su taɓa yi ba sai wanga shine Ai kun ce kuna ba da consideration ga wanda bai taɓa yi ba, shi yasa hukuncin ina magana magana ka bari in sauka.
Babu ruwanmu. Mun ba ku dama. Ba mu ba Wannan
Shi yasa kun ka ba Junior Ramadan consideration cewa tun da ba halin shi ba ne, bai taɓa yi ba, kun ka sassauta mishi hukunci, kuma kun ka dibi hankulin da mahaifin shi ya ba da.
Mahaifin shi abin da
To su yanzu idan sun ka karɓi lahin, sun ka ce sun gano cewa sun yi kuskure da sauransu, kuna iya jaye wannan ban ɗin?
To ai Wannan mai gidanku ne, ku kuna da mai gida.
Ta.
Maman Skipper.
To shi kenan.
Shine mu dai namu hukunci ne mun kai.
To.
Akwai hukunci Maman Skipper, akwai namu. Ai mu adda gidan dambe ko?
Gaskiya ne, gaskiya kuke da gidan.
Mu ke da ku ko kuwa yan jarida.
To, Ubangiji Allah ya kawo mana ci gaba wannan wasa tamu, kuma duk wani abu da zai kawo mata matsala kuma Allah ya kare mu daga
Ina ba kowa haƙuri. Don Allah, duk wanda an ka bata mara in the concept of this, don Allah shi haƙuri.
Akwai maganar da ka ce ka so ka yi dangane da yan dambe da ke kafa kyamara su yi maganganu.
Eke.
Eh, ga
To kuma yan dambe, don jiya na ga Alkawuji, kaga magana da Dogon Dogoye da Bahagon Zayana ba ta da wani illa. Amma kai Bahagon Alkawuji, na ganka kana zage-zage. Kada wanda ya koma zama ya hau shi ci mutuncin ɗan wani. Kaga abin da Bahagon Zayana ya yi magana is real.
Ga hankali ce ƙwarai.
Abinda Dogon Dogo ya magana is real.
Kwarai.
Duk suna cikin abin da mun kai considering. Kuma shi ma Kashi Hankali mai gidansu ya yi reference da abin da Dogon Dogo ya faɗi. Dogon Dogo ba mutum ba ne mafaɗaci. Bahagon Zayani ba mutum ba ne mafaɗata. Duk kuna dambe da waɗanda. So abin da ya faɗi ba daidai daidai ne. Amma kai Bahagon Alkawuji da ka zo kana zage mutane, kada ɗan damben da ya koma shiga ya zage. In ai malahi ka kawo ƙara.
Za ku ɗau mataki.
Mun za mu ɗau mataki. Wannan shi ne.
To jama'a, duka duka nan mun haka da ƙarshen wannan shiri, kowa ya huta lafiya.